Da sauransu. Kana zamne, kwamfuta na gabanka, kana iya ka gane awa nawa ya saura ma ka kai, kun yi gudun awa kaza, yanzu flight yana wuri kaza, kana kallo har flight ya land. Ake yin nan, hanyoyin da ake bin nan, waye shi fida? Allah ne. Wa salaka lakum fiha subula. Sai mai kuma?
وأنزل
Kana nan ana ruwa sosai, ka kai Togo ba taɓa yin ruwa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan abinci ne, amma ai daban-daban ne, ko ba haka ba? To, doyan da kansa shatta, doyan don kansa shi ma iri-iri ne ai, ko ba haka ba ne? Muna da puna da mai kuma wadada. Haji Bala, doya akwai puna ko? Akwai afasi, akwai mai kuma? Akwai manches. To, da mai kuma? Amma akwai na sakwara, akwai na gari, amma duka dai bancino ne. Akwai wani bancin da bai yi sakwara ko? Akwai bancin da bai sakwara, akwai bancin da kuma bai gari, shi sakwara zai yi. Allahu. Kowane banci na gari, amma ba kowane banci ke sakwara ba. Ba za da kaji magana ji sakwara. Allahu akbar, Allahu akbar, jama'a, Allahu akbar. Wallahi mu bautata ma Allah. Wallahi Allah shi ya cancanci bauta. Duba abinci ma kenan, ina ga mutane. Mutane kuma haka ne, ko ba haka ba? Mutum ne dangi guda, amma an yi namiji, an yi mai, an yi mace. Maza kuma ai daban-daban ne, haka ne ko ba haka ba? Akwai dogo, akwai gajere, akwai fari, akwai baki, akwai kato, akwai slim, sannan me? Akwai medium. Wani na nan ba bai da tsawo, bai da guntu. Wani na nan shi ba kato ba ne kuma ba slim ba ne, ko ba haka ba? Wani kan shi kato, jikin shi kankani, wani jikin shi kankani, wani jikin shi kato, kan shi kankani, ko ba haka ba ne? Wani kaga ya musu shi guntaye, wani nashi so dogaye sosai. Kowa Allah ya yi su daban-daban. Duka aikin wane ne? Aikin Allah ne. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Madalla da Ubangiji wanda ya kyautata halittanmu. Allahu akbar. Mu ji aya na ƙarshe.
كلوا وارعوا أنعامكم.
Ya ce kulu, wanga abinci da ya fito a cikin kasa gaba ɗaya ku ci, war'au an'amakum, sannan ku yi kiwon dabbobinku su ma su ci. Ku ci wanda za ku ci, su ma su ci wanda za su ci. Kamar yadda dazu muka yi magana, ko ba haka ba ne? Akwai abincin da mutane za su ci, akwai wanda dabbobi kuma me za su ci. Kowanne Allah ce kulu war'au an'amakum, ku ci sannan kuma ku yi ainihin kiwon dabbobin ku su ma su ci wani. Na'am.
إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allah ya ce inna fi zalika, lalle daga cikin yin haka, la'ayatin, ayoyi ne, amma li'ulin nuha, ga masu hankula. Ba wanda zai gane wannan aya ne, wannan abin sanin Allah ne, wannan abu nan da ke tabbatar da Allah shi kada ne, bai da abokin tarayya, amma ba kowa ya sani ba sai wa? Sai masu hankali, mazuwa hankula. Allah sa mu cikin su. Aya na ƙarshe.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah ce minha, daga cikinta, a cikin kasan da abincinku ya fito, a cikin kasan da dabbobinku ke ci, a cikin wannan kasan kuma khalaqnakum, musu Allah muka halitta ku. Wa fiha nu'idukum, a cikin kasan kuma za mu mayar da ku bayan kun mutu. Wa minha, daga cikin kasan kuma, nukhrijukum, za mu fidda ku, taratan ukhra, saboda haduwa na ƙarshe. Za a hadu ranar tashin alkiyama. Shi san kana tafiya ban kasa, tafiya a sannu, kai kasa ne. Mun gane ko? Kai kasa ne. In ka shiga cikin kasa, gara ya cinye ka, yana bukatan ka taka a sannu a ban kasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah kai mana katari duniya da kiyama. Inda muka yi daidai, Allah sa cikin mizani.
Inda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Muna roƙon Allah Ta'ala, gaba ɗaya mu masu bukatu ne, Allah ka biya mu kowa buƙata. Ubangiji Allah, muke roko, marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu halin lafiya Allah kara musu lafiya, wayanda ke da niyyar tafiya Allah ka yassare musu, masu shaguna cikin mu Allah mun roke ka ka sa albarka, sana'an kowa Allah sa albarka. Allah ka karɓa mana azumin mu, ka karɓa mana sayuwan mu. Ubangiji Allah ka samu dace duniya da kiyama. Kasuwan Garba Allah aje mu lafiya, sarakan mu Allah sa su raka mu nesa, marigayen mu gaba ɗaya Allah ka yi jin kansu. Baban mu Haji Habibu Allah ka taimake shi, ka ba shi lafiya mai yawa mai albarka, ka aje shi da iyalinsa lafiya, ka yi ma 'ya'yansa albarka, ka yi ma arzikinsa albarka, ka kare shi da kariyanka da abokan tafiya da abokan arziki duk gaba ɗaya. Allah ka yi mana haɗin kai. Ubangiji Allah muke roko, dukkan wanda ke nan yana da buƙata ta musamman, Allah biya mana bukatunmu. Matuki, direbobi, Allah ka yassare musu, yan adaidaita da okada Allah ka taimake su, wanda ba sana'a kuma Allah muke roko, iyayenmu mata masu juna biyu Allah sauke su lafiya, wanda suka sauka ka yi madiyansu albarka. Allah muke roko, in lokacin mu ya kai mu koma ga Allah ka samu cika da imani. Allah muke roko ya karɓa muna. Allah ka ta'ala ka samu dace duniya da kiyama. Muna addu'a ga Beautiful, Allah ka yi mata albarka, gidajen mai da motocin da ke zuwa da mai da ma'aikatan mai gaba da ya Allah ka yi ma kowa albarka. Dukkan mu wanda akwai bashi a wuyansa Allah ka ba mu ikon biya, wanda ake shi ma ke bin wasu Allah ka kwato arziki, wanda ke kan hanya yana zuwa gida Allah kawo shi lafiya, mazamnan kasan waje gaba ɗaya Allah ka aje su lafiya, masu takaddu Allah ka sa matakaddun su albarka, wanda bai da takarda Allah ka ciyar da shi takarda mai albarka, wanda ke cikin matsala Allah ka yaye mai, wanda ke da ainihin wanda ke da sana'a wasu lafiya, waɗanda sun zo ma har sun koma to Allah sa sun koma lafiya, waɗanda suka yi niyyar aikin umura Allah kai su lafiya, ka karɓa musu kuma ka dawo da su gida lafiya. Ala wa sallu ala khairi khalqillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kasan mu Gana Allah aje mu lafiya, shagabannin mu Allah sa tausayin mu zukatansu. Allah mun roƙi ka kada ka jarabce mu da abin da ba mu iyawa. Allah kada ka jarabce mu da abin da ba mu iyawa, ka ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci. Allah mun roƙe ka ka ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci, ka sa mu.